Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da gwamnatin Kano ta sanya ilimi kyauta dole, filin Inda Ranka ya gano wata sakandaren kimiyya wacce ake gabatar da ita a gidan aro. Sai a biyo mu don jin yadda tusa take neman ƙurewa bodari. Al'ummar jihar Kano sun ci gaba da mai da martani game da ta leƙo ta koma da aka yi musu na cewar za a rufe makarantu a ranar Juma'a mai zuwa ko kuma Alhamis. Sai kuma ga wata sanarwa sabuwa fil da ta fito wacce ta ce waccan magana fa ba haka take ba. Za mu ji yadda wasu maji da mata su ma za su fuskanci tasku bayan da ake zargin su da laifin kisan kai. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wa lakabi da ta bawa ranar samu, don haka ne ma muke fatan ƙarƙarin shirin da wasiƙar mu takaici. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah don ƙudura da irada, Allah ka karɓa mana azumin mu, ka sanya mi kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ya sa haka, amin. To kafin mu tsunduma cikin shirin ka'in da na'in, bara mu gayyato Malam Usman Al'amin, limamin masallacin Juma'a na ɗan tsinki, wanda zai mana tambihi a tsarabar mu ta Ramadana.
A daidai wannan gaba, ni babban abu da yake bani sha'awa da ciyarwa, mun san yadda Allah ya sanya wa ɗan adam san dukiya da san kuɗi, to amma Allah ya ce mana falan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba, ba za ku samu haƙiƙanin nagarta ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Allah ya ce wa ya min ce tab'idiyya, ma'ana wani ɓangare, bai ce ka bayar duka ba, saboda ya san ranka yana so. Sannan kuma idan da za mu bibi ayoyin, kamar misali in ka duba ayoyin Bakara na farko, daga ciki Allah madaukin sarki yayi magana cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, sai ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga cikin abin da muka azurta su suna ciyarwa. A ƙarshe mai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Waɗannan su ne akan shirya, kuma waɗannan su ne masu babban rabo.
To wannan kenan, sai a tara a cikin shirye-shiryenmu na gaba don jin wata gabar da malam zai ɗora da za ta taimaka mana wajen kyautata azuminmu domin dacewa da aljanna. Allah ya karɓi azuminmu. Yanzu kuma sai jirgin tallafin BUA, wato dai gidauniyar Audu Samad Isiyaka Rabiu ɗan arziki irin albarka. A yau dai jirgin ya sauka a ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda aka fara da garin Rankasa da kuma Yadi Kunya, sai kuma Zango da Gayawa da Fanisau da kuma Ƙaro, har ma al'ummomin da suka amfana da waɗannan kayayyaki sun yaba, sun yi godiya da sanya albarka game da waɗannan kabakin arziki da jirgin na tallafin Abdulsamad Isiyaka Rabiu ƙarƙashin gidauniyar BUA kai.
Sunana Haruna Bala, nan muna garin Ya da Kunya. Ai mu muke da buƙatar tallafi, billahi ladi muna yanayi ya ma taimaka wannan. Ai alhamdulillah ana haka, ai ba wani yanayi da za a higa. Farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wataala, ina kuma godiya ga shi ainihin Abdulsamad Buwa da ya taimaka mana da wannan kayan alfarma na jin daɗi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ya babu sadakan nan, Allah ya ninka masa, Allah ya raba shi da iyayensa lafiya, in kuma suna lahira Allah kai su gidan aljanna. Mun ji daɗi, daɗi kai.
Ai ni abin da zan ce mihi wannan bawan Allah, sai dai in ce Allah ka ji kan tsofaffi. Mun gode mihi, mun gode mihi, Allah ya kai rahama ramin kabarin iyayen shi. A yunwa muke muna neman ta. Yunwa muke.
Muna so.
Ta masifa muke fama da yunwa.
Muna godiya, Allah ya saka wannan kamfani, Allah ya daɗa man nasara. Mun ji daɗi, Allah ya daɗa masa arziki.
Da yammacin yau ma kuma an ɗauki dafaffen abinci zuwa asibitoci da masallatan Juma'a. Har ma waɗanda suka amfana da wannan abinci na buɗe baki suka godiya da sa albarka ga ɗan arziki irin albarka Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu.
Wannan gidauniya ta BUA Foundation, muna gode wa Allah, ana kawo mana abinci wanda alhamdulillah a cikin abincin nan akwai shinkafa da naman kaza, wataran naman sa da kuma kunu tsamiya, akwai ruwan faro wanda wallahi gaskiya ba kowa ne yake isha ruwan faro ba. A gaskiya muna jin daɗin wannan abinci. Kafin a kara kawo wannan abincin, gaskiyar magana wallahi ana cikin wani yanayi na tashin hankali da garari, domin in an sha ruwa da wasu ba su da abin da za su sha ruwa. Amma alhamdulillah yanzu gashi daga wasu unguwoyi ma jin labarin wannan ƙungiya ta BUA Foundation tana kawo sadakar abinci wannan masallaci, wallahi gashi unguwa unguwa maza da mata ake towa karɓar wannan tallafi na BUA Foundation.
To Allah Ubangiji ya ƙaro masu arziki da za su gaba da taimaka al'umma. Yanzu kuma sai ƙorafin ƙungiyar iyayen yara da malamai ta makarantar sakandaren 'yan mata da ke Gandun Albasa, Inda ƙungiyar ta koka kan yadda ta wayi gari da ganin wata gireda wacce ta zo tana bin katanga tana kuma rushe wani gini da gwamnati ta fara ginawa domin da ya tsugunar da ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suke siyar da kayayyakinsu a kan danja. Ba wai kaɗai a irin wannan makaranta ake gabatar da wannan gini ba. Hatta a sauran makarantu gwamnati ta ƙirƙiri irin wannan shiri domin dai ta tsugunar da irin waɗancan mutane da ke bin danja wacce gwamnati ce rayuwarsu tana tattare da haɗari. Ko da yake dai wannan ƙungiya ta iyayen yara da malamai da ke Gandun Albasa ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ahmad Abdulkadir ya ce ƙungiyar ta rubuta ƙorafi zuwa ga hukumomin da ya kamata domin dai ɗaukar mataki, inda ya ce suna zargin tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni da cefanar da wajen da wani ɗan kasuwa, don haka suke kira da gwamnati kan ta tashi haikan domin dai kawo musu ɗauki, domin idan ba a wata tufkar hanci ba to za a iya haifar ɗan da babu idanu.
Duk abin za a yi ya kamata a ce hukumar makaranta ta sani ko PTA ko SBMC akalla. To kawai sai muka ga an waye gari an zo ana yanke karafa ana bige guri, sai muka gane cewa karamar hukuma ce ta zo za su yi gini a wurin. Sun sayar da filin ga wasu daga cikin wasu manyan mutane a cikin unguwa. Yanzu muna buƙatar da mai girma gwamna ya shigo cikin wannan magana.
Shi ma dai Kwamanar Bello Sani guda ne daga cikin shugabannin waccan ƙungiya ta iyayen yara da malamai da ke Gandun Albasa ya ce abin mamaki shine yadda suka wayi gari da ganin ana murƙushe musu wata katanga da suka biya tsabar kuɗi naira dubu kusan 600 suka gina ta, amma sai gashi rana ɗaya dan kawai a shaguna an zo an bi ta kan waccan katanga a rushe.
Abin da muka fahimta shine wurin nan dai makaranta ce, makarantar nan ta gwamnati ce, kuma 'ya'yan talakawa ke yin makaratu a wurin makarantar nan. Sai ga shi abin mamaki, wani babban mutum a unguwa wanda ake respecting ɗinsa, ake mutunta shi, ake girmama shi, sai ga shi su ne da ciyaman wanda ya kamata a ce ya zo ya yi wani abu a makarantar nan. Sai ga shi kawai ya zo ya ɗibi filin makaranta yana gini ya sayar ga waɗansu mutane. To wannan ta sa muka ga bai dace ba, ba za mu yarda ba, ba kuma za mu amince da wannan tsari.
Da fari dai filin Inda Ranka ya fara tuntuɓar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar birni wato ɗan Bello Aminu ta wayar tarho, wanda ya mana ƙarin haske da cewa wannan waje dai gwamnati ita ta yi wancan gini a jikin watan sakandaren 'yan mata ta Gandun Albasa. Amma duba da cewar waɗanda aka yi ginin domin su sun ƙi zuwa su amfani da wancan matsuguni, ya sanya gwamnati ta dawo da ƙaramar hukumar wajenta. Ita kuma ƙaramar hukuma ta yake ƙoƙarin yin tasarrafi da kayanta, kuma daman mallakinta ne. Da haka bai kamata a ce ana ta yama ɗiɗi da wannan magana ba. Har ma ya ƙara da cewa yanzu haka akwai tarin takardu, kuma su ne suka nemi hukumar KNUPDA ta shigo ta duba ta kuma ɗauki mataki. Hatta dukkanin hukumomin da abin da ya shafa su suka shigar da hukumomi, da haka bai kamata a ɗauki wannan magana ana ta yama ɗiɗi da ita ba. Ko da yake dai bai bari mun naɗi maganarsa ba. Sannan kuma filin Inda Ranka ya tuntuɓi hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Kano da aka fi sani da gidan malamai don jin matsayinsu game da wannan rusau da ake a jikin wannan makaranta, kasancewar makarantar tana ƙarƙashin kulawarta. Nan fa ta majiya ta ce ba za ta shiga maganar ba, kasancewar magana ce tsakanin ƙungiyar iyaye da malamai da wani mutum. Kuma an ce a yanzu ƙorafin yana gaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin Muhuyi Magaji, da haka ta ce ba ta da ikon cewa komai har sai hukumomin da abin ya shafa sun kammala bincikensu. To wannan kenan. Za mu jingine wannan batu a nan kasancewarsa batu ne mai faɗi, domin ku akwai tarin hukumomi da suka shiga wannan magana, da haka za mu ci gaba da bibiya. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. A yayin da gwamnatin jihar Kano take ta shelanta cewar ilimi fa kyauta ne kuma dole a faɗin jihar. Filin Inda Ranka ya kai ziyara zuwa garin Bebeji inda muka iske 'yan mata suna ta sukwatin a wata makarantar sakandare guda ɗaya tilo. Sannan kuma an ce wai ita wannan makaranta ta aro ce ake gabatar da karatu a cikinta. Hasali ma dai asalinta Islamiyya ce, amma gwamnati ta ara take karatu a ciki. Wakiliyar Zinira tana da ci gaban labari.
Al'ummar garin Bebejin dai su ne suka koka bisa yadda suka ce gaba ɗaya garin Bebeji babu makarantar sakandaren 'yan mata sai guda ɗaya jal kamar rai, wadda suka tabbatar wa da filin Inda Ranka cewar ita ma ta aro ce, domin kuwa a halin yanzu ma a notice suke, kamar yadda wasu daga cikin malaman makarantar suka bayyana mana.
Ta kanta makarantar nan da muke ciki a yanzu ta aro ce, sannan kuma bayan haka da wannan aron da muka samu, to amma ajujuwan ba su wadata ba. Hasali ma yanzu muna karatu a cikin masallaci, kuma masallacin ma duk da kwanaki an samu matsala, limam da wasu daga cikin makarabansa sun kori yaranmu daga ciki, sun kulle makaranta. Yanzu muna buƙatar tallafi daga gwamnati, musamman kwamishina ya duba halin da ake ciki na wannan, duba da yanayin garin da muke ciki. Bebeji gari ne mai girma, kuma gari ne mai faɗi, kuma gari ne mai albarka. A gina.
Mana makaranta.
Kamar yadda malam ya faɗa, makarantar nan gaskiya ta aro ce. Tun 2004 aka buɗe makarantar nan. Akalla shekara wajen 8 ko 9 da barin makarantar nan, gashi na zama malama a makarantar nan. Ba kujeru, babu gurin zama. Ga mu a cikin gari muke, ga malaman mu babu gurin zama. Da mu da malaman da mazan da matan haɗa muke a cakuɗe. Kin ga ga mu a cikin wannan masallaci na duk garin nan gaba ɗaya. Shi kaɗai ne na masallacin Juma'a babba.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta sun bayyana wa filin Inda Ranka yanayin da suke ciki na rashin jin daɗin karatu a wannan makaranta.
Gaskiya muna fuskantar matsala akan wajejen mahallin yin karatu, saboda gabaki ɗaya ba ma fahimtar karatu. Muna yin roƙo daga gwamnati don Allah ta taimaka ta agaza mana, ta kawo mana tallafi na makaranta da muke faman rashi da shi.
Yanzu muna kuka wa gwamnatin jihar Kano mai adalci da ta taimaka ta yi mana, ta taimaka ta samar mana da wajen zama, domin inda aka yi mana kora a cikin masallacin da muke ara muke jonawa da shi muke yin karatu, wannan abun ya ƙona mana rai. Shine muke kuka wa gwamnatin ta taimaka ta yi mana makaranta inda za mu samu wajen zama.
Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar ilimi akan wannan batu, amma ba mu taki sa'a ba, amma dai za mu ci gaba da bibiya.
To an gaida Zinira, amma za mu ci gaba da bibiyar irin waɗannan makarantu waɗanda suke cikin rashin kintsi domin dai kawo halin da suke ciki. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan kuma jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutse na sanar da jama'a cewa ana ci gaba da sayar da fom na share fagen shiga jami'ar a zangon karatu na shekarar 2020 zuwa 2021 a kan kuɗi naira 5,000 kacal. Karatun da zai horar da ɗalibai yadda za su gyara tasgaɗo da suka samu kan jarrabawar WAEC da NECO domin shirin yin jarrabawa ta UTME don samun gurbin karatu a jami'o'in ƙasar nan. Bugu da ƙari, duk ɗalibin da ya sami nasarar cin jarrabawarsa kuma ya zaɓi FUD zai samu adimishin kai tsaye. Za a iya samun fam ɗin a mazaunin jami'ar da ke nan Kano a lamba 268 Daurawa Daura da Rukayya House kan titin Maiduguri, ko a Fidelity Bank da ke kusa da ku, ko a FUD Microfinance Bank da ke mazaunin jami'ar na dindindin da ke garin Dutsen jihar Jigawa. Kuma za a iya yin karatu a mazaunin jami'ar da ke Kano. Domin neman ƙarin bayani kuma sai a kira lambobin waya 08037032235 ko kuma 08055509700. Wannan dai sanarwa ce daga Dr. Nasir Ahmad Sarkin Ɗori, jami'in kula da share fagen shiga na jami'ar FUD. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kaito kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata mata mai suna Bilkisu Ahmad Muhammad wacce za a kai ta ƙasar Egypt domin a yi mata aiki sakamakon lalurar kansa da take fama da ita. An da ya kiyasi cewar ana buƙatar kuɗi masu tarin yawa kwatankwacin naira miliyan 9 da ɗoriya kuɗin Najeriya. Da haka ake roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaki wannan mata mai suna Bilkisu wacce Allah ya jarabce ta da cutar kansa, da fatan za a taru a agaza musu gaba ɗaya. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gabatar da Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan makon wasiƙa ce mai cike da dana sani da nadama, kuma mun sami ta ne daga hannun wata baiwa Allah da ta nemi a sakaya sunanta. Ta fara da cewa, na kasance mace mai tsananin kishi, bana ƙaunar in ga mijina yana mu'amala da wata ƴa mace, ko da ko ƴar uwarsa ce. Mijina yana da abin hannunsa sosai kuma ya sha nuna min ra'ayinsa na son zama da mace fiye da ɗaya, amma saboda tsananin kishi fafur na ƙi yadda. Sau uku yana yunƙurin ƙarin aure ina lalata al'amarin. Wata rana ya dawo daga gurin aiki, muna zaune muna cin abinci tare da ni da shi da 'ya'yana. Ya miƙo min mukullin mota tare da cewa ya canja min sabuwar mota. Na ji daɗin ganin motar saboda ban taɓa zaton zan mallaki irin wannan motar a matsayin tawa ba. Ga takardun dan ƙareren gida da ya mallaka min kuma ya biya mana umara da ni da shi da yaranmu huɗu. Ashe duk wannan kyautatawar da yake min yana kamun ƙafa ne akan in bar shi ya ƙara aure, domin kuwa ya nemi aurensa a ɓoye ban sani ba, kuma shirye-shirye sun riga sun yi nisa. Amma ya rasa yadda zai iya sanar da ni al'amarin aurensa, saboda a duniya baya ƙaunar abin da zai ɓata rai ko ya ɗaga min hankali. Haka muka ɗunguma ga baki ɗayanmu muka tafi ƙasa mai tsarki. Abin da ban sani ba shine kafin mu tafi sai da ibar komai da komai na ɗaurin aurensa, inda bayan tafiyar mu da kwana guda aka ɗaura aurensa da wata ƙanƙanuwar yarinya. Masu sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa mai cike da dana sani.
To an gani da Zinira, da kuma fatan gani gaba ne an ce ya ishi wani tsoron Allah.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi, sai kuma Abdulrahman Hamis na Madina wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya. Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin 'yantattun bayinsa a wannan wata na Ramadana mai alfarma.